Ɗan Bauchi ma har kana da wani magana da za ka yi irin aikin da gwamna Bala Muhammad ya shimfiɗa ya fidda mu kunya. Yau jima ɗan takarar gwamnan sun yana cewa wai su sun yi imanin ba abin da talakawan jihar Bauchi suka zaɓa aka ba su ba. A kuna ta magana da yawun talakan Bauchi, shi talakan Bauchi ma bai san me kuke faɗa ba. Domin inda talakan Bauchi ba abin da ya zaɓa ba ne na zaɓen Kauran Bauchi, da ya fito ya yi ƙorafi a kai, da ya kai ƙara kotu. Ko ka kai dalili na biyu shine bayan yawan ƙuri'un da talakawan jihar Bauchi suka ba da shi gwamna Bala Muhammad har aka ƙara zaɓen nan zuwa yau da nake magana, babu wani talaka da ya fito kan titi ko ya fito gidan rediyo ya ce shi ba abin da ya zaɓa ba ne aka sanar. Illa iya saurari wani bayani da wani wato tsohon ɗan majalisa a nan jihar Bauchi, wato majalisar dokoki, ya yi. To na ji bayanansa inda yake magana cewa sun kafa wata ƙungiya wadda wai duk da cewa ɗan takarar gwamnan APC da uwar gidansa ba san da wannan ƙungiyar ba kaza kaza, su abin da za su yi shine za su riƙa kawo abubuwan da suke faruwa a ƙarar da suka kai a kotu, za su riƙa gaya ma talakawan Bauchi ga abubuwan da suke faruwa a kotu. Ya ce wai duk bayanin da aka yi, hatta bayanin da alkali ya yi da bayanin lauyoyin guda biyu suka yi, kowa ma duk bayanin da ya za su riƙa kawo musu kai tsaye. To ba su da wata hujja na kalubalantar wannan zaɓe da kuma nasarar da shi gwamna Bala Muhammad ya samu. Dalili na ko shine wannan zaɓe ne wanda aka yi talakawan jihar Bauchi su suka zaɓi gwamna Bala Muhammad, kuma sun zaɓe shi ne saboda sun ga tarin alherori da ayyuka na alherori da ya kawo a jihar Bauchi. To irin waɗannan abubuwa ne muke kira ga talakawan jihar Bauchi ba a tashi tsaye, domin waɗannan mutane ba wai son ci gaban jihar Bauchi suke ba, a'a, su dai biyan bukatunsu ne. Maganan cewa za su riƙa kawo abubuwa da yake faruwa a kotu domin mutane su sani na kwato haƙƙi da sauransu, wallahi duk magana ne kawai suke, ba wani maganan kwato haƙƙi. Kwato haƙƙi menene kam? Wani haƙƙi ne? Shi talakan jihar Bauchi ne ya wakilce ku ya ce ku je ku yi magana da shi, ko shi ya ce muku shigar da ƙara? Kun shigar da ƙara saboda son zuciyanku ne. To mu ma kuma a shirye muke a yanzu, duk abin da za a fara tun ranar farko na maganan kotun nan har zuwa ƙarshen sa za mu kawo mutane ainihin sahihin gaskiyar abin da yake faruwa. Saboda haka ba zama in suka kawo ɗaya bayan ɗaya, insha Allah mu ma alkawari ne za mu zo wannan kafa da nake magana ɗin nan kuma za mu yi magana a kai. Amma ni abin da nake so shine talakawa jihar Bauchi, wallahi tallahi sai kun tashi tsaye haika, kar ku bari wasu 'yan jari hujja, 'yan kowane gwamnati sai an yi da su, 'yan wato kawai ba aikin ne ya dame su ba. Inda aikin ne ya dame su, ai wallahi ba za su ce ma tun farko za su kalubalanci mai girma gwamna Bala Muhammad akan takarar gwamna ba. Domin a tarihin jihar Bauchi tun shekara ta 1976, wato na har yau ɗin nan da nake magana, babu gwamna da ya yi aiki na a zo a gani gashi a fili kowa ya gani binni da kawai irin gwamna Bala Muhammad. Saboda haka duk wani mai kishin jihar Bauchi, in dai aikin ake so, kamar yadda muka yi korafi kafin a zaɓi gwamna Bala Muhammad cewa jihohi musamman makwabtanmu irin su jihar Gombe, su jihar Adamawa sun yi mana gaba saboda an yi ayyuka, gwamna Bala Muhammad ya zo yi ayyukan. Kai ɗan binni da ƙauye haka ne, ba inda gwamna Bala Muhammad bai taɓa ba. Saboda haka maganar wai za su kafa wata ƙungiya domin kare muradun abin da suka zaɓa, wallahi to abin da talakawa suka zaɓa shine suka zaɓi gwamna Bala Muhammad, kuma shine suke so ya ci gaba ya ƙara shekara hudunsa ya ƙarasa ayyuka na alheri. Amma alkawari ne a gare mu kamar yadda na faɗa, wallahi duk abin da suka faɗa muna nan daram za mu ba su ansa. Kuma insha Allah mu ɗin nan muna magana ne in Allah ya yarda da bakin talakawa, domin su suka yi zaɓen su kuma su suka zaɓi gwamna Bala Muhammad da tazara mai yawan gaske. Tazarar ne ya tsorata su, a sun tsorata ne, ba su taɓa tsammanin gwamna Bala Muhammad ba zai samu kuri'an da ya samu ba. Ba su taɓa ya je ya zauna a wani wuri daban ya yi shekarunsa, bai san ma mai unguwar take ciki ba, bai san ma mai jihar take ciki ba, sai ku ɗauko shi ku zo ku ce wai za ku ba shi gwamna, ku zo ku wanke shi. Suka wanke shi tas suka tafi abunsu. Sannan shine yanzu wai sun kai ƙara kotu, sun kai ƙara kotu, wasu na neman hakkin da menene. A je muna nan mu ma mun ɗebo ƙwararrun lauyoyi waɗanda za su kare hakkin talakawa. Ina so na gaya ma talakawan jihar Bauchi wallahi su kwantar da hankalinsu, akwai ƙwararrun lauyoyi ba san ba ko mun ne suka ɗauko, insha Allahu za a kare ƙuri'an da aka zaɓi gwamna Bala Muhammad a kai, kuma in Allah ya da shi ne zai samu nasara a kai. Kuma muna.